Ka biya wannan aya ƙafa 70, ka sha mamakin yadda kuɗi za su rinƙa shigo maka gabas da yamma, kudu da arewa, kamar saukar ruwan sama. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadu allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe a wannan channel, kunna ƙararrawar sanarwa da inda mun sauke fa'ida ya sami isuwa zuwa gare ku, da kuma sharing zuwa ga al'umma da al'umma su amfana. A yau in kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu. Yau mun zo muku da wannan fa'ida, fa'ida mai matuƙar amfani ga duk mai son Allah ya azurta shi da kuɗi, kuɗi su rinƙa shigo mai kamar saukar ruwan sama, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wayannan fa'idodi na jalabi, wato kullum muna faɗa, shi jalabi gaskiya yana jalabi yana buƙatan dafa'i. Jalabi yana buƙatan dafa'i, saboda wani lokaci zaka ja alkhairi zai shigo, zai shigo. To wani lokaci in mutum bai da dafa'i, zai ga abun ba su tsaya da yadda ake so ba. Ma'ana kuɗi za a samu abun, amma sai su yi saurin tafiya. To duk wani har aiki na jalabi yana buƙatan dafa'i gaskiya, wanda insha Allahu bara mu saka wani nes fa'idan da za mu saka, za mu ɗan karkata ta maganan dafa'i kuma, saboda sai da dafa'i, wasu rashin dafa'i yana hana su samun ijaba, saboda akwai ainu da hassada na masu hassada da dai abubuwa dai nuhusat da suke hana samun ijaba. Sannan shi dafa'i baya son ai jalabi, aiki na jalabi yana son mutum ya zama yana yawan yana jin tsoron Allah sosai, da kuma hana kanshi abin da zuciyar shi take so. In mutum ya kiyaye hana kanshi abin da zuciyar shi take so, sannan kuma ya rinƙa ya riƙe istighfari, to insha Allahu da ya yi aiki na jalabi zai ga komai na tafiya yadda yake so, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya ake karantawa a wannan fa'ida, wanda duk wanda ya riƙe ta, kuɗi ta ko ta ina kamar saukar ruwan sama, haka kuɗi zai rinƙa shigo mai. Daraja na wannan aya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ake karanta ta ƙafa 70, ake wuridinta ƙafa 70 a zama ɗaya. Kar ya zama mutum dai bayan ya yi miftahul amal nashi a zama ɗaya, kar ya yi magana da kowa, ya yi wuridin wannan aya ƙafa 70. Bayan ya gama wuridinta, sai ya yi wuridin ya razzaƙu ya razzaƙu ƙafa 70, wanda insha Allahu wanda ya riƙe wannan sirri, to fa zai ga ta yadda arziki, ma'ana zai rinƙa samun kuɗi ta inda yake tunani da ta inda baya tunani. Ayar ita ce kamar haka: Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Wannan aya ce mutum zai yi wuridinta ƙafa 70. Ƙafa 70 mutum zai yi wuridin wannan aya. Bayan ya yi wuridin wannan aya ƙafa 70, sai ya yi wuridin ya Razzaku, ya Razzaku ƙafa 70. To mutum zai iya riƙe wannan sirri kwana 3 ne, amma yawan yawan ɗauka da mutum ya ɗauka, to fa yanayin yadda zai samu, don akwai adadi da yawanci ake amfani da su daga kan 3, 7, akwai 14 fi sirri ya Wahabu, akwai 21, akwai 40, wanda har malamai suke cewa wannan 40 shine adadi na kamala. In mutum ya samu wani sirri, in yana da hali, to fa ya daure ya yi wannan adadi. In zai iya ɗaukan wannan lokaci adadi na kamala, to ya yi. In ba zai iya ba, kwana 21. In ba zai iya ba, ya yi kwana 14, kwana 7. Amma duk lokacin da mutum ya yi ziyada, ya yi ƙari, to shi ma fa zai ga ƙari. Don ba zai yiwu wani ya yi kwana 5 yana neman abu, wani ya yi kwana 40 su yi daidai ba. To wannan fa'ida haka yake, kamar yadda muka yi bayani, aya ƙafa 70, ya Razzaku ƙafa 70, bayan mutum ya yi miftahul amal nashi. Sannan ko da ba a ce mutum in ya gama sirrin da zai yi addu'a ya yi ma Annabi salati ba, ko ba a ba mutum, ko da fa'ida bai da irin wannan, to mutum ya riƙe wannan sirrin na yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon fa'ida, sannan ƙarshe ma ya rufe da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ƙafa ɗari ɗari ne, wanda insha Allahu ijaba na duk wani abu, wannan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara ma ijaba ƙarfi, yana ƙara ma ijaba ƙarfi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.